Atiku Abubakar ya yi wa Bola Tinubu zigidir a mahaifar shi, wato jihar Osun. Yanzu yanzu labarin da ke iske mu daga shafin Datti Assalafy, inda yake cewa Allahu Akbar. Mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar a jihar Osun. Ɗimbin jama'ar Osun, ɗaya daga cikin cibiyar Yarbawa, sun taru don Atiku kawai. Osun ita ce asalin jihar Tinubu na haihuwa. Atiku ya bi shi har mahaifarsa ya masa zigidir. Lokaci kawai muke jira, da ikon Allah Atiku Abubakar shi zai gaji Buhari. Dama tun kafin a zo ga wannan yanayi, manazarta harkar siyasar Najeriya na gida da kuma na ƙasashen waje, wato wayanda suke zaune a Turai, sun tabbatar da cewa Atiku Abubakar zai wahala bai lashe zaɓen shekarar 2023 ba, bisa manya-manyan hujjoji da kuma dalilai da suka bayyana karara tun daga can baya. Ba kuma ya kawo wannan gagarumin canji a Najeriya ba, sai dan wayewa da aka fara yi bisa ga harkar siyasa. Al'umma da yawa sun ce an sha mu mun warke, an yaudare mu da abubuwa daban-daban a shekarun baya, amma kuma mutum yana ɗarewa kan madafin iko sai ya canja ya ci gaba da irin abubuwan da yake so. Daga shi sai iyalinsa sai kuma 'ya'yan shi, su ne za su dinga fantamawa a wannan mulki. Al'umma da yawa yanzu sun ce sun shiga karatun ta nutsu na irin abubuwan da ya faru da kuma irin raina musu hankali da aka yi. Yanzu su babu abin da ya rage musu sai dai su yi nazari da kansu su zaɓi wanda suke ganin shi zai iya musu adalci. Ƙarara ta nuna idan suka ce za su zaɓi Tinubu duk da ɗan uwansu ne, to suna ganin wankin hula tabbas zai kai su ga dare, domin kuwa Bola Tinubu ya gajiya, kuma yanzu haka mutumin da baya iya riƙe kalma yaya zai yi ya iya riƙe damuwar Najeriya? Damuwar Najeriya tana da yawa, kuma wannan Najeriya ƙasa ce mai girma wacce ta tara miliyoyin mutane. Har idan aka ce mutum yana da mantuwa, yana da kuma matsaloli daban-daban, ga girma, ga damuwoyi irin nashi, to ba zai iya nutsuwa har hankalin shi ya kai ga abubuwan da zai kai wannan ƙasa tamu ci gaba ba. Don haka ba za su yi Bola Ahmad Tinubu ba. Shi ya sa ma suka fito kwansu da kwarkwatarsu zuwan Atiku Abubakar yau ɗin nan a jihar Osun domin su jaddada mishi irin goyon bayan da suke mishi. Sun yi kalma ta cewa ba za su yi ƙasa a gwiwa ba, domin kuwa Atiku Abubakar sun san irin karamcin shi ko a lokacin da ya yi wa shugaba Obasanjo mataimaki, sun san ya nuna kulawa a ɓangaren su, kuma ya nuna shi dattijo ne wanda ya san abin da ya kamata. To tabbas ba za su tsaya su yi wanda shi mulki kawai yake so, duk da ba shi da cikakken lafiya ta jiki. Don haka su ba za su yi shi ba, za su yi shi ba, ba za su yi shi ba. Su sun ce suna tare da Atiku Abubakar 100%. Don haka kuma PDP alkawari ne a gare su, jam'iyya ce da ta san mutuncin mutane kuma take tafiyar da tsarin dimokuraɗiyya yadda ya kamata. Da wannan ne al'ummar Najeriya suka ɗauki wannan zance dama da hauni, inda suke cewa to Bola Ahmad Tinubu yana da babban ƙalubale tun daga mahaifarsa inda ya kamata ya yi alfahari da ita. Al'umma da yawa sun fito suna nuna wa Atiku Abubakar goyon baya. To yaya kuma har Bola Ahmad Tinubu zai iya zuwa wata jiha daban ya samu karbuwa? Duk mutumin da bai samu karbuwa a gidansa ba, to babu shakka ba zai samu karbuwa a wani guri daban ba. Da wannan ne muke ƙara jaddadawa al'ummar Najeriya cewa tunda al'ummar jihar Osun suka ce kudu da arewa duka na Atiku Abubakar ne, to babu wanda kuma ya kamata ya ƙara damuwa. Mun tabbatar da cewa nasara tana jam'iyyar PDP, wato Atiku Abubakar shine zai iya zama shugaban ƙasar Najeriya tun 12 rana a ranar zaɓe. Allah ya tabbatar mana ya kuma ƙarawa Atiku Abubakar kwarjini da kuma ƙaunar al'ummar Najeriya. Amin summa amin. Kuna sauraron waɗannan ƙayatattun shirye-shirye ne daga tashar SST Hausa TV. Ku yi mana subscribe domin kasancewa a kodayaushe tare, sannan kuma mu iya sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayataccen shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar SST Hausa TV tana alfahari da kasancewarmu tare da ku, domin wannan tasha kacokan an yi ta ne domin ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Mun gode, mun gode.